An saki Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ko kuwa ba a sake shi ba? Ga cikakken jawabin abin da ya faru a kotu bayan fitowarsu a ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 2026, wato ranar Laraba.
Magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hayatuddin Lawal Makarfi. Ɗaya daga cikin masoyan Malam Nasiru El-Rufa'i kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar nan mai albarka, wato jam'iyyar PRP, kuma cikin jagororin jam'iyyar ADC a nan jihar Kaduna. To, alhamdulillahi, yau an zo a saurari bail application da aka yi tun ranar 24 da aka zo kotu, wato ranar Talata da ya shige, akan za a zo jiya a samu a saurari bail application din. To, amma prosecutor din sai ya zo da wani bayani kan cewa su ba su yarda da belin da za a ba ma shi mai girma gwamna da kuma shi ɗayan defendant ɗin da ake shi ma tuhumarsa tare da shi mai girma Malam Nasiru El Rufa'i. So sai sa aka yi adjourning daga jiya zuwa yau. To, yau ɗin ma da aka zo, in the course of cross examining, duk sun ka kawo hujjojinsu da prosecutor da shi counsel na Malam Nasiru El Rufa'i da shi Joel. Wannan jarrabawan ke ƙara ba mu yaƙini cewa ƙila irin abun da ya sami Annabi Yusuf na jarrabawa aka shiga kurkuku, kila abun da zai samu Malam Nasiru kenan, ya zo ya 'yanta ƙasar nan daga cikin jarrabawa da wulaƙanci da ƙasƙanci da zubar jini da ake yi da talauci da ya addabi ƙasar nan. Duk wannan abubuwan muna ganin lokaci ne ya kusa, kuma Allah shi ke da iko akan dukkan al'amura, kuma zai nuna ikonsa a cikin wannan al'amari.